To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 26 ga watan nan na 12 da muke ciki, wanda muke gab da ban kwana da wannan shekara ta 2024. A wannan rana ta Alhamis ɗin gani tare da Dogon Ɗan Gunda, wanda Gurmaɗa suka aiko shi domin ƙarewa Alhassan kwana, wanda Bahagon Alkawoje ya zo da shi, ganin cewa Bahagon Alkawoje Alhassan ya gagare shi, to ya zo da escort ɗinsa. To za mu tattauna da Dogon Ɗan Gunda mu ji wanne shiri ya yi domin ƙarewa Alhassan kwana. Na gan shi da baƙin ƙunshi a hannunsa na zarci, sannan Bahagon Alkawojen shi ma na ga ya tsatsa ga hannunsa, wa duk shirin ƙarewa Alhassan kwana ne. Masu kallo, ku biyo mu cikin wannan shiri kai tsaye. Kafin mu shiga wannan shiri ka'in da na'in, za ku yi mana subscribing a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. A Facebook za ku following ɗinmu, tasha mai suna Matatar Gaskiya, haka TikTok ma mai suna Matatar Gaskiya. Bahagon Alkawoje, bari an fara da hannun dama, escort ɗinka wanda ka zo da shi ganin cewa Alhassan ya gagare ka ko? Dogon Ɗan Gunda. Ka ɗaga murya. Ɗaga murya in dai ba tsoro kake ji.
A ba na jin tsoro.
To ɗaga murya, kalli kyamara da 'yan kallo.
Ina gaida 'yan kallo da kuma kowa da kowa.
Wai Dogon Ɗan Gunda, ina son duniya ta san cewa lalle Gurma nan aka ɗauko. Fulatanci nake so kai musu.
Ni Gurma ne asali.
To yi musu Fulatanci, ka gaishe su da Fulatanci.
Muhimmi Gurma da asali kuma mu warwa hogere ne gam firal Alasar Garkuwan Bagon Ɗan Sanda.
To me kace kenan?
Na ce musu na zo gurin ne saboda zan yi dambe da Alasar Garkuwan Bagon Ɗan Sanda.
Ka kare masa kwana?
Eh, insha Allah, in Allah ya duniya saboda Annabi Muhammad.
Bagon Alkawoje, na da kanka kaji abin da Gurma da kaji Fulatanci, wai zan duniya ta san cewa Gurma ɗin ne. Kai ka zo da shi wai?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masoyan mu dai na duk duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa da kowa. Lallai ace yaƙi mutum gaba sarki dai. Insha Allah ni na zo da shi. Saboda ka san abubuwa harkokin abin duniya. In wannan ɗan in kana yi, to ya kamata kuma ka ɗan samu wanda kai kuma ka tara baya saboda don gaba.
Alhassan, in Bahagon Alkawoje, wai yaƙin ne yafi ƙarfin ka ka ɗauko ɗan tayawa, ko kuma dai me ya faru ne?
A'a.
To me ya faru?
Ai ni duk Najeriya ban ga yaƙin da zai gagare ni ba.
To me yasa ka ɗauko escort?
A'a. To dakata. Ai escort shi yana da daɗi.
To yaƙi ya fi ƙarfin ka kenan.
A'a, escort yana da daɗi.
To.
Saboda in kai ne ba kai ne gobe ba, akwai wani wurin da zan dole sai ka kasa, sai ka sa aje yi. Ko kuma akwai wani wurin da zaman to baka son kai ranan, sai ka sa a yi. To amma yaƙi mutum guda bai kai yaƙi shi kaɗai.
Idan na fahimce ka, Bahagon Alkawoje, kaman Alhassan ya zama muku kamar ƙaya kifi a wannan gidan dambe. Haka ne yasa ka tattago dogon dogon Mai Takwasara yana Mina, ka ce taso da Allah, yaƙin na ƙarfin ka. Haka kuma ka ɗauko Dogon Ɗan Gunda domin taya ka wannan yaƙi, saboda kana ganin yaƙin ya fi ƙarfin ka, haka ne?
A'a, na riga dai na ce su je su taho ne su kama min yaƙi, amma ba da yaƙi ya fi ƙarfi na ba.
To.
Ko ba gaskiya ba.
Eh, Dogon Ɗan Gunda, kafin akwai wani Gurmaɗa, Alhaji Nuhu mai bohol da ke jihar Nasarawa. Gurmaɗa ne baƙi ƙirin, ya ce ina kamar shi ne ma yake kira na, eh, ba shi yake kira na ba. To Alhaji Nuhu ya ce wai ina so kai masa albishir da wannan dambe da za ka yi na ƙarewa Alhassan kwana, ganin cewa ranar da Alhassan ya buge Bahagon Alkawoji, ya ce da kire wajen motarsa. Me za ka ce wa Alhaji Nuhu kafin mu ƙara dawa kanka?
Ni kuma ina ce ma Alhaji Nuhu da fatan cewa insha Allah ranar Lahadi idan za mu yi wasan, insha Allah ina da nasara kan shi.
Menene tabbacin ka na wannan nasara?
Tabbatina shine na san tabban zai ɗauke ni yaro. Ta nun bai taɓa ganin dambe na ba, kuma ya ajiye ni tabban zai cinye ni. Ni kuma na ajiye rayuwa ta sai dai abin da Allah ya yi.
Wato wannan dambe ka zo ne bakin rai bakin fama kenan.
Eh, ni na zo ne bakin rai bakin daga, saboda ko ya buge ni ai ba matsala ba ne.
Menene yasa wanne bakin ciki Alhassan ya buga maka wanda ka yi takakkiya daga birnin Kebbi ka taho domin shi? Wanne bakin ciki wa ya buge maka wanda kake jin bakin ciki?
Eh, gaskiya Bago Ali Kawoji abokina ne tun muna yara.
To.
Kuma sun yi dambe ya kashi har sau biyu. To ni ma ina da goyin cewa ina roƙon Allah ya taya ni yi nasara a kan shi. Ni ma in rama ma abokina ko da fansa ɗaya ne akan Alasar Garkuwan Bago nasa.
Gurmaɗa na gida suna jin ka, kasan sun fi jin Fulatanci, ka gaya musu da Fulatanci.
Mi wolwa ɗo en ngam koy ngam Allah hito na Allah yo an be hoore Alasan Garkuwan Bahago nan sannan mi faɗa mo. Kaga onon Gurmaɗa on nanan belɗum ngam koy ngam ga Allah balliro min du'a Allah yo min dow Alasan.
Ai Bahagon Ali Kawoji, fassara min abin da Dogon Ɗan Gunda ya ce.
Ya ce ya riga ya taho ne nan sabida don ya faranta ma Gurmaɗa rai, Gurmaɗa kuma su taya shi da addu'a. Sabida a tunda Alasa ya kashe ni shekaran jiya, ta ce ya zo ne shi kuma don Allah a taya shi da addu'a, Allah ya bai sa jibin Allah ya kai mai samu ya rama ko gudana.
Ya rama maka ko da.
Ya rama ko guda ne.
Guda nawa Alasan ya maka?
A ni ba ruwa ne.
Guda nawa Alasan ya maka wanda kake so ya ɗauko ma fansa ɗaya?
Ya ɗauko min dai ko guda ne, ya ɗauko guda.
Duniya tana so ta ji wai guda nawa Alasan ɗin ya maka.
Ya ɗauko dai, ya yi min guda uku, ya ɗauko min dai ko guda na.
A zero ne, zero zai goge? Ka taɓa buge shi?
Ana taɓa buge shi, ai shi ya sani.
Eh, nawa da nawa kuke da shi?
A yanzu kan gaskiya 3-1 muke.
3-1 kuke?
A gani.
Yanzu kana so ya zama shi wannan Dogon Ɗan Gunda.
Ni yanzu ɗayan da na yi duk ban ganin shi.
Eh.
Yanzu ni duk ɗayan da na yi ban ganin shi.
Wai Bahagon Ali Kawoji, mutane suna cewa wai dambanka da Alhassan kamar ka fara katsewa damban, ganin cewa wai sai ka je in aka ɗora damban an yi turmi ɗaya, idan ka shiga ɗaki ka ce za ka je ka gyara zare ba ka ƙara fitowa, ya mutum yake?
A'a, ba haka ba.
To me gaya wa duniya, duniya tana kallon ka.
A'a, ni magana tsoro babu ita.
To.
Ko ba gaskiya ba. Magana tsoro a ce wai na ji shakkun Alhassan, mutane ne suke ta faɗi. Ka san mutum idan Allah ya riga ya aza mutum saman gare ka ya bashi nasara, to kowane lokaci yan ka masu kawo complaint suna da su ce ai tsoro na tsoro, in ba bugewa kai ba saura su ba san duk kai gwaninta ba. Magana ta billah. Amma kaga Alhaji Nuhu, to in kana ji ana faɗin samfota, shine samfota na ƙwarai kuma shine Gurmaɗa baƙi. Ko ba gaskiya ba? Don shi in an buge nashi kowanne ne an ka buge, ban ci ma wani ba, kowanne ne an ka buge inda Gurmaɗa yana jin ɓaci rai, kuma bai ce ga matsalar ka, bai ce tsoro ka ji, bai ce baka ji tsoro ba, shi kawai ya ɗauki ta kaddara kawai.
Haka ne.
Shi Alhaji Nuhu in kana neman samfota, to wallahi shine samfota wanda ya san harkar dambe. Don shi da an buge ka bai nuna eh tsoro ka jiya ko kuma a ka sa baki ko sai dai ya ɗauki kawai kaddara abin da yake ji ga ran shi yana ji. In ma baka yanna ba, in ma an buge ka in baka yanna ba, to sai wallahi ko alheri sai dai ba wani ya ce ga yana a baka in ji shi.
Bahagon Ali Kawoji, mutane sun ce wai damben da ka buga da Alhassan ranar Ladi, wai sun ga dukan nesa kake yi, wai hakan ne yasa suka ce tsoro kake ji. Ga mu tare da Alhaji Nuhu. Alhaji Nuhu. Muna tare da yanzu kai tsaye muna tare da Alhaji Nuhu bakin Gurmaɗa, wanda a yanzu haka a hannun dama na ina tare da babban yaron ka Dogon Ɗan Gunda, wanda ya zo shiri, ya yo shiri takanas ta Kano daga birnin Kebbi, ko Hausan kirki baya ji, Fulatanci yake. Ka san Gurmaɗa an san su da Fulatanci ko? Yawa, to gashi a hannun dama na Dogon Ɗan Gunda wanda kuka turo shi ya zo ya ga Alhassan, tunda kun ce Alhassan ya fi ƙarfin ku. Nan kuma hannun dama, hannun hagu na ina tare da Bahagon Ali Kawoje. Alhaji Nuhu, duniya tana tare da kai yanzu. Ga waɗannan yaran naka guda biyu. Ka ce Bahagon Ali Kawoje ya tsaye da kafa, ga shi na tare da kai, ka gaya masa da kanka.
A'a, dama wannan, Aliyu.
Na'am.
Akwai abin da nake so ka gane.
To.
Ka san kadara, mu ya riga na gaya maka mun yarda da kadara.
To.
A kan ka ce wasa, in ka kalli wasan Bahago Ali Kawoji, ba ka san gurin haka ba wanda za ka yi wasa da su ba ne.
To.
Kana tuna?
Eh.
Amma kuwa bari in tabbatar maka, Alhassan bai da za a kawo shi.
To yanzu Dogon Ɗan Gundan ne kuka shiri ya zo ya kawo shi, ko kuma dai akwai wani wanda kuke shiri kuke tanadi zai zo?
Sarauta harkar wasa ba.
Eh?
Kada ya sarauta ba.
Eh.
Kana ji na?
Ina jin ka Alhaji Nuhu.
Yawwa, kuma in ya irin wasan da na san shi, Bahago Ali Kawoji na san shi, na san wasan shi, na san me zai iya yi.
Eh.
Da shi ya riga ya sha kuke, ya buge mai gidan Alhassan.
Eh.
Ya buge wanda ke gaban Alhassan. Da shi Alhassan ake harkan dambe.
Eh.
Sai ina da kuzari, ina da kuma zato da cewa ba da daɗewa ba. Wallahi, wallahi, Alhaji Bahago Ali Kawoji zai kawo Alhassan.
Yanzu Alhaji Nuhu. Alhaji Nuhu, kana tare da ni?
Kana tare da ni, Alhaji Nuhu? To yanzu dogon ɗan gunda da kuka turo wannan ladi zai fafata da Alhassan. Yanzu za mu iya cewa yaƙin ya fi ƙarfinku ne kuka fara ɗauko mutane daga wani waje ku turo su?
Ba haka ba ne.
To.
Ba haka ba ne. A cikin gidan akwai wanda suka buge laka hanyar da ya ta ya gama baya ko?
Eh.
A cikin kafin.
Haka ne.
Amma da ta ba ba ganin yan gudun da wani.
Eh.
Ya ta amma wannan mun kawo shi. Ba zan ce ba ka kai mai yawa ba, amma ka tsora da kawai ka gani. Wani ya aka na nan. A ga su da jama'a ya ku. Ya ka sai muka da mu ka da mu.
To ina jin ka.
Ba gare mu ba ne.
To ina jin ka, Alhaji Nuhu.
Bai alama daga gare mu ba.
Okay, bai gagare kuwa?
Ba muke
To shikenan Alhaji Nuhu. Za mu iya cewa za mu sake lalubar ka nan gaba kaɗan idan dama ta sake bamu lokaci.
Ka ce ma wannan yaro ya ce ka ba ya ƙauna alhassan. Ina masa addu'a. Ban samu fadar addu'a ba. Wannan Lahadi ne zuwa nan. Allah zai kwanta, zai kwanta.
To shike.
Ina ga maka wannan magana.
To shikenan, kun je kun gama shirye-shiryen ku kenan.
Gode, gode.
To shi kenan Alhaji, muna godiya. To kai tsaye kenan muke tare da Alhaji Nuhu Bakin Gurmada, Alhaji Nuhu mai bohol Bakin Gurmada, wanda yake a nan jihar Nasarawa amma mazaunin Jos. Bago Alkawaje, na ga kai shiru ka nutsu. Eh.
To ai kana magana da Alhaji ne, kaga ku dole an saurara tukunna. Hakku haɗa magana.
To wai kamar Bago Alkawaje, ni gani yake kaman duk da escort ɗin da ka zo da shi kamar gaban ka faɗuwa yake, kaman baka yarda da abin da ka zo da shi ba ne ne?
Kan wallahi kan wallahi nan kai, wallahi ni ba magana faɗuwan gaba ko kaɗan. Wallahi. Wai mutane suna cewa kaza kaza, ni ran da Allah yin dambe ban taba kaje ma dambe ba. Kawai dai wani lokaci dai idan ban so dambe ba, idan ban so dambe ba, to nan mutane suka gane kaman naka in dai ban so dambe ba, to ko an sani ko na yi ba zan yi yadda aka son ba.
Yanzu kana ganin
bari in ra'ayi in na yi niyya kaina.
Kana ganin wannan satin akwai tabbacin za ku kawo Alhassan?
Allah dai kai mu satin na haka.
Kun shirya kenan.
Insha Allah rabbi.
Dogon ɗan gunda, a cikin kisoshin da Alhassan yau abokinka, a cikin kisoshi uku, tun da ce kisa uku ya masa, a cikin kisoshin wacce ta bata maka rai wanda ka yi takakkiya daga birnin Kebbi?
Ai ni ko ce kisa za ta yi bata min rai, ko da ya ɗan dafa kaza ne kawai ya tashi.
Amma dole akwai za ta bata maka rai mana, kila akwai wacce ta bata maka rai.
Eh, ni gaskiya kisoshin da ya mishi goya ce kawai na gani.
Wacce ce?
Wadda aka yi mishi ranar Lahadi.
Eh, akwai duk sauran bagan su ba?
Amma duk sauran ban gansu ba gaskiya.
To ita ta bata ma
Eh, ta bata min rai saboda Allah bai aza shi akan Allah su.
Wanne salon dambe? Ai ka kalli damben Alhassan ko? Kai wanne salon dambe za ka yi masa ranar Lahadi?
A'a, ban wani, babu wani irin kalan damben da zai mishi, kawai dai ina fata Allah dai ya aza ni sama gari shi kawai.
To masu kallon mu, dogon ɗan gunda kenan wanda ya takakkiya, wanda Bahagon Alkawaje ya ɗauko shi takanas ta Kano, gurma da suka yi masa kuɗin mota ya taho Nasarawa domin fafata da Alhassan. A Bahagon Alkawaje kuma ya zo kafa da kafa a kujera, ga kujerarsa ga kujerarsa daga birnin Kebbi suka taho zuwa Nasarawa domin fafata da Alhassan. Bahagon Alkawaje, me za ka kulle min da shi?
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masoyan mu, Alhaji Nuhu, muna nan insha Allah Alhaji. Muna iya bakin ƙoƙarin mu, kuma kai ma na sani, kuma na sani kuna iya bakin ƙoƙarin ku. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya cika muna gurin mu na alheri zuwa game ga wannan wasan. Alhaji Malabin.
Alhaji Usman.
Alhaji Usman Malabin. Emin don hokka balle min duwa emi andi kuma amma ya nan do ada iri kuma ba haji hawa to ga Allah ɓeɗu wallugo men duwa. Sannan Alhaji Nuhu, kai ka sani, ka san kaddarar dambe kuma ka san sabgogin dambe, kuma kai gurmaɗa ne, cikakken gurmaɗa sosai, wanda akan gurmaɗa duk abin da ya kama wasu abubuwa Alhaji Nuhu yana iya yi akan gurmaɗa ya samu nasara. Alhaji Nuhu, in Allah ya so mu kuma za mu tsaya mu faranta mara jibi ran Lahadi. Kai daga yanzu ma za mu tsaya mu jajirce a harkar dambe, sai dai kaddara in ta ci mu kawai ta ci mu, amma za mu tsaya mu abin da duk ya kamata. Kawai ka hita da sauran maganganun sauran mutane masu cewa me da me, wane ya kaje, wane ya ji tsoro, wane ya ji tsoro. Ba haka ba. Wasa duk Akwai lokaci, akwai time din da Allah zai ba wani nasara kanka, duk da kun ga wannan lokacin ba za ka samu nasara. Shi kuma in ta juyo, to wannan lokacin duk da an kai da shi sai ya tsaga maka dole shi. To kuma wallahi magana wai su ce na kaji ma Alasa, wallahi har yanzu ni ban ji wani abu ga Alasa ba. Illa ma shi Alasan ma da yake sai ma in ce duk cikin yan dambe da Hassani, duk cikin yan dambe inda jamun ne kudu, to ni kuma babu ma wanda nike da jituwa da shi irin Alasa din da haka babu.
Kusa kusanci.
Wallahi akwai jituwa tsakanin da Alasa uba ba kaɗan ba. To amma yanzu ni tunda ya kashe ni, kaga bai kamata wasu abubuwan maganganu in fidda ba don a ce na nemi sulhu zamana akan zamana da shi.
Dogon ɗan gunda, me zaka kulle mun da shi cikin minti 1?
To abin da yake kulle wa mutane shine ina fatan masoya na gaba ɗaya su taya ni da addu'a domin dambe da Alasar ko Bago zan sanda ranar Lahadi.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da dogon ɗan gunda da yake hannun dama na, Bahagon Alkawoji a hannun haguna, wanda dogon ɗan gunda wanda yake hannun dama na shine ya takakkiya gurma da suka masa kuɗin mota daga jihar Kebbi ya tattago zuwa jihar Nasarawa domin fafata da Alhassan, sai kuma hannun haguna wanda a kafarsa wato shi Bahagon Alkawoji dogon ɗan gunda ya zo. Don haka masu kallo, ku biyo mu ranar Ladi domin ganin yadda za a fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyan ya tsakanin Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda da dogon ɗan gunda da kuma Bahagon Ali Kawoje, wanda shi kuma yana neman wanda zai ɗan rama ɗan kisan da aka yi masa a wannan gidan dambe. Eh, wajen Jamus zaka rama ko wajen Kudawa?
Inda zan rama. A wala na samu Jamus. Inda na In na samu sa gehen Jamus ne so in rama.
Za mu kawo zo?
Inda na samu abokin dambe. Tunda ai ko shekaran jiyan da an kai damben da ya ƙasar Lahadi an ai ko to ko gama zagaye ai ba na ce ya haɗa ma da Ali ya naɗe. Ya haɗa mashi naɗe shi kuma in ba sai yanzu nan in su yi kuwa to ni ge su yi kuka to ni ge su kuma.
Ta wasu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni da na kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad.